إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الحدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، ‘yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a lokaci guda, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkamu da sake haɗuwa da ku a wannan shiri namu mai albarka wanda muka yi masa take da gyaran zuciya. Wannan shine darasinmu na uku a cikin jeren giyan wannan shiri. Kamar yadda muka faro a baya, wannan shiri kamar yadda muka faɗa zai karkasu zuwa gida uku. Kashi na farko zai magana akan alamomin lalacewan zuciya ta fuskar raunin imani. Kashi na biyu zai magana akan misalai na raunin imani da ɗan adam zai iya wayan gari ya samu kansa a ciki. Sannan kashi na uku zai magana akan abin da ya shafi wato asalin hanyoyin da za mu magance cuta ta wannan raunin imani ɗin. Mun fara kawo misalai a wannan shirinmu na biyu da ya shuɗe daga cikin alamomi wanda idan mutum ya gani suke alamta cewa yana ɗauke da cuta na abin da ya shafi wato raunin imani a tare da shi. Don haka nan ya sanya a yau za mu tashi a gaba ta wato ta bakwai daga cikin misalan da muke kawowa na abin da ya shafi wato asalin wannan raunin imani ɗin. Don haka nan a wannan gaba ta yau za mu tashi inda za mu yi magana akan abin da ya shafi fuska abin da ya shafi raunin imani dangane da gafala da barin ambaton Allah Maɗaukakin Sarki, domin duk zuciyar da za ta rabauta a wurin Allah ranar alkiyama za ka tar da ita tana yawan ambaton Allah. Shi yasa da Allah subhanahu wata'ala zai umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam game da zikiri da ambatan shi, sai bai masa iyaka ba, ya ce ya kirayi dukkan mu'minai da cewa ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha dhikran kathira, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya kuka yi imani da Allah, ku ambaci Allah ambato wanda yake mai yawan gaske. Sannan duk da ambatan Allah safiya da maraice na cikin ambato, sai Allah madaukakin sarki ya ce wa sabbihuhu bukratan wa asila, sannan kuma ku tsarkake shi a safiya da maraice, wanda shi ma wannan duk yana daga cikin abin da ya shafi asalin wato ambatan Allah subhanahu wa ta'ala ɗin kamar yadda muka faɗi. Dukkan mutumin da yake ambatan Allah alama ne na Allah ya azurta shi da son Allah so na gaskiya a zuciyarsa, domin duk abin da mutum yake so to shine zaka tadda yana yawan ambatan shi, baya bishewa ga barin ambatan Allah Maɗaukakin Sarki. Domin Allah Maɗaukakin Sarki ya siffanta munafukai waɗanda su ne zai cikon gidan wuta da su, ya nuna cewa daga cikin siffofinsu na munafurci shine ba sa ambatan Allah face ɗan kaɗan, domin ya faɗa ya ce wala yadhkuruna Allah illa qalila. Munafukai zaka tadda su ba sa ambatan Allah face ɗan kaɗan. In ka ga mutum yana da ƙiuya a wurin ambatan Allah, yana da ganda a wurin yin addu'a da roƙon Allah, to lallai zuciyarsa tana nuna alaman harbuwa da cuta wanda yake tana buƙatan gyara ta fuskan imani. Za ka ga mutum ya zo ya ɗaga hannu yana addu'a, amma kafin a je ko ina ya yi sauri ya ajiye hannunsa saboda gajiyawa, ya ƙosa ya sauke hannunsa ya je zuwa ga wasu buƙatunsa. Wannan yana daga cikin alamu da ke nuna amma rauni na imani a tattare da mutum. Allah subhanahu wata'ala ya nuna cewa mutanen da ba su roƙon shi ma suna cikin ƙasƙanci da azaba a ranar alkiyama, domin ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, Ubangijinku ya ce ku kiraye ni, ku roƙe ni, ni Allah ne alƙawarin zan amsa muku. Lallai waɗanda suke girman kai a cikin roƙona, a cikin bauta min, kaga ya kira addu'a da suna bauta, ya ce da sannu za su shiga wutan jahannama suna asalin wato ƙasƙantattu. Don haka alama dai na bakwai da ke nuna alama na harbuwa da cuta ta raunin imani shine mutum ya ga yana da rauni, yana da gafala game da ambaton Allah. Za ku fahimci haka musamman ka kalli yadda rayuwarmu take a yau da mu'amalarmu da irin wayoyinmu na hannu da muke hulɗa da su. Za ka ga za ka iya buɗe wayarka ta hannu, ka daɗe kana buɗa ta, Wani zai awa 1, wani zai awa 2, kai har mai awa 5, mai awa 6 ana samu mutum yana danne-dannen wannan wayoyin, amma yatsan shi bai buɗe shafin Alƙur'ani ya kai sau 5 ba a wannan rana. Hatta a lokaci mafi daraja irin lokutan watan Ramadan, za ka iya samun wani yana da rauni a fuska abin da ya shafi wato ambatan Allah Maɗaukakin Sarki da irin wannan. Ya isa aibi a samu musulmi ya iya karanta dukkan saƙon da ɗan adam ɗan uwan shi ke turo mishi wanda zai amfana da shi a nan gidan duniya, ya iya karantawa ya natsu kuma ya fahimce shi, amma a ce kuma baya iya buɗe littafin Allah ya karanta, ballantana har ya fahimci abin da wannan littafi mai daraja ya kunsa. Don haka dai daga cikin alamomi na raunin imani, alamanmu na bakwai shine wato asalin samun rauni daga fala ga barin ambatan Allah Maɗaukakin Sarki. Alama ta takwas da za mu ɗauka daga cikin alamomin raunin imani da ke nuna alaman harbuwa da cuta na raunin imani a tare da mutum shine rashin yin fushi a lokacin da aka keta dokokin Allah. Allahu subhanahu wa ta'ala yana son idan an saba mishi, idan an keta alfarman addininsa da shari'ansa, ana buƙata a ga mutum yana yin fushi. Fushi domin Allah yana daga cikin ibada. Fushi domin Allah yana daga cikin abin da Allah yake so. Domin ba burgewa ba ne a ce mutum ai shi wani kwata-kwata baya fushi. E, yana da kyau ya zamto baka da fushi idan abin da kai ya shafe ka ne a karan kanka. Domin wani sahabi ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da shi, kai mani wasiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, kar kai fushi, kar kai fushi, kar kai fushi. Wannan ya gaya masa su adadi da yawa. Wannan abin da ya shafi kanka da naka hurumin, amma duk abin da yake hurumi ne na Allah maɗaukin sarki, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin fushi idan ya ga an wuce iyaka. Mu ɗauki misali lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo gida ya tar da mata suna sha'ani na biki, suna buga dindufa, suna kiɗan ƙwarya, su kaɗai ne mata ya su ya su, kuma babu kalmomi na batsa a cikinsu, ballantana a samu cakuɗuwa da namiji, wanda mun sani a shari'ar musulunci wannan ba haramun ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma saboda yana da kwarjini, da ya shigo gida ya tar da mata suna irin wannan buga dindufa ɗin, sai suka watse, wasunsu suka shige da gudu, suka shige ɗakuna da nufin cewan annabi ya gansu kamar suna yin laifi. Shikenan annabi sallallahu alaihi wasallam da ya shigo ya gansu sai ya murmushi, bai ce da su komai ba. To akwai ita zabiyar sarauniyan kiɗan wanda a ƙarshe ita kafin ta tashi ta gudu har annabi sallallahu alaihi wasallam ya riska zai wuce ya shige wato farfajiyarsa. Ganin su da yayi sai ta ga annabi sallallahu alaihi wasallam yayi murmushi, bai nuna fushi a fuskansa ba. Wannan ina so mu gane ɗaya daga cikin gaban da yasa na kawo wannan magana kenan, wato annabi sallallahu alaihi wasallam bai nuna fushi a wasalin abin da yake a fuskansa ba, wanda wannan sai nuna cewa ashe abin da suke yi ba laifi ba ne. To ganin hakan ya sanya da suka zo suka ga annabi sallallahu alaihi wasallam bai fushi ba, sai take umurtan kaman su sauran matan da cewa su fito su zo, ai ma annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana ba. Da suka fito sai ta ce wa fina rasulillahi, kai ku fito a ci gaba da sha'ani, annabi ma yana cikinmu. Ma'ana taro ya ƙara armashi, abin nema ya samu, akuyar ɗaure ta samu sake. Shine sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi murmushi, ya yi murmushi cikin far'a, buɗan bakinsa ta ce wa ya alamu ma fi gadin, kuma ya san me zai faru gobe. To kun ga wannan al'amarin da ya shafi kauniya, gudanar da duniya da kashewa da rayawa da azurtawa, Allah shi kaɗai yake yin wannan. To ganin an yi hakan, ganin ta faɗi haka, annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka ga ya murtuke fuskansa, ya nuna fushinsa, ya dawo ya ce da ita, ke ba wanda ya sa abin da zai faru gobe idan ba Allah ba. Menene dalilin kawo wannan kissa namu? Shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi fushi a lokacin da ya ga an saba ma Allahu subhanahu wa ta'ala. Hakanan lokacin da ya fito ya tadda Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya buɗe a Taura ko Injila yana dubawa, sai yana cewa, kai wannan magana da ke cikin attauran nan ai kuwa fa suna da ɗan kyau, magana mai gaskiya mai kaza. Sayyidina Umar yana faɗin haka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya juyo ya gan shi Sai Sayyidina Umar ya ga fuskan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta canza da alaman fushi da damuwa a tare da shi. Shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da shi, ya kai Umar, inda a ce dan uwana Annabi Musa ko Annabi Isa yana raye, babu abin da zai wadatar da shi har sai in yayi mun biyayya. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna fushinsa akan wannan. Sannan akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya ga mummunan abu ya kau da shi da hannunsa, idan ba zai iya ba ya yi magana da baki don a kawar, idan ba zai iya ba ya ce ka ƙi abin a zuciyanka, amma fa ka sani wannan shine mafi raunin imani. Wannan ƙi a zuciya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi, ba yana nufin kaga ana saɓon Allah ba ne kai kuma kai ta murmushi, kana wasarka, kana dariya, kana ka ai wani ɗan banza, wani kaza, wani kaza, kaga ya nuna kamar kana tarayya da shi a ciki. A'a, ana so ne da an kalli fuskarka a ga fuskarka babu nuna alaman goyon bayan wannan laifi da ake yi, kamar yadda Bahaushe ke cewa wai labarin zuciya a tambayi fuska. Saboda haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarƙashin wannan gaba ya ba mu labarin cewa zuciya a cikin hadisin Imamu Muslim ana bijiro ma zuciya da fitintunu, abin da yake zai jarabi zuciya ya sa ta kauce daga abin da Allah yake so. Akan samu irin wannan lokaci bayan lokaci a rayuwar musulmi, a rinka fitino masa, ana kawo masa wasu abubuwa na fitina, kila dukiya, kila mace, kila son kaza, kila kin kaza da sauransu, alhalin Allah ɗaukin sarki baya son wannan abun da zuciyar take so. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tu'radul fitani ala alqulubi kal hasir, ana bijiro ma zuciyar mutum da fitina da jarabawa kaman tabarma. A wata ruwa ya ce udan uda, fitinar ta je ta dawo, in yau an jarabe ka ka tsira, gobe a ƙara jeho wata jarabawan, to wannan ba ƙaramin abu ba ne. A wata riwaya wasu malamai suka ce udan uda, muna neman tsarin Allah, muna neman tsarin Allah daga irin wannan fitina. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan zuciyar da ta bari wannan fitinar da aka bijiro mata da shi ta sha ta ɗibe shi, to za a yi ɗigo baƙin ɗigo a zuciyar mutum wanda yake ɗigon nan baƙi ne, har sai al'amarin ya kai ya wayi gari an samu mutum wato zuciyarsa kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce za ta zamto baƙa irin baƙa wanda take cakuɗe da fari, ma'ana daga ɗigo ɗaya na baƙi sai a waye gari kamar ya fallatsa a cikin zuciyar mutum, baƙi can nan, baƙi can, baƙi can, fari can, baƙi haka. Ma'ana zuciya dai tana ta san zama baƙa irin wadda za ta lalace kuma ta dawo ta zama wato wani abu na gaban. Shi na nan sallallahu alaihi ya ce kamar kofi wanda aka cika shi da ruwa, ko kuma kofin da aka kifa shi ga asalin yanda yake, yadda za a zuba abu ya shiga ya zauna, amma sai aka kifa shi, kaga duk abin da aka sa zai zube ba zai zauna a ciki ba. A wani wurin kuma aka ce kamar cikakkiya wanda duk abin da aka zuba zubewa zai, tunda ta riga ta cika da saɓon Allah, babu wani matsuguni da biyayya ga Allah zai zauna a cikinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zargi irin wannan zuciyan, yake cewa ba ta sanin abin da Allah yake so mai kyau ta yi, sannan ba ta ƙin abin da Allah ya hani a kai ta bari, face duk abin da ya shigo mata kawai wanda take so ita rai ɗin sai ya zamto shi ne za ta yi riko da shi, kuma ya zamto cewa shi ne abin riƙonta. Wannan kuwa wani abu ne wanda idan har mutum ya bari zuciyarsa tana ɗaukan duk abin da ta so, to da sannu za ta cire masa son abu mai kyau ta sanya masa mummuna, ballantana ba har ta bashi ya kai matakin daraja ya shiga cikin mutanen da suke umarni da kyakkyawa suke hani da mummuna. Ya kamata kullum zuciyarka tana kwaɗaitar da kai ta zamto rayayyar zuciya, gyararriyar zuciya, wanda bayan ta soma kanta alkhairi kuma tana son ma waninta alkhairi, har tana iya umurtan wanda ya munana akan ya zo ya gyara, ta kuma iya karfafan wanda ya kyautata don ya tsaya akan kyautatawan shi. Saboda wannan shine aikin da Allah ya turo annabawa da manzanni domin sa. Sannan kuma ya faɗa mana cikin Alkur'ani babban dalilin da wannan al'umma ta samu fifiko da shi akan sauran al'ummomi shine tana umarni da kyakkyawa, tana hani da mummuna, inda yake cewa a kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Ku.
Ne mafiya alkhairin al'umma wanda aka fitar domin mutane. Dalilin ko dai za ku zama mafiya alkhairin al'umma shine kuna umarni da kyakkyawa, kuna hani da wanda yake mummuna, sannan kuna imani da Allah. Malamai suka ce kalli wani abun ban sha'awa a cikin ayan. Na farko Allah ya ce kuna umarni da kyakkyawa, kuna hani da mummuna. Imani da shi yafi komai muhimmanci, sai aka kawo shi a na uku, aka ce sannan kuna imani da Allah. Menene dalilin haka? Suka ce an jinkirta faɗin imani saboda a nuna muhimmancin umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Wasu malaman suka ce a'a, ai ga dalilin ma a sarari a fili za mu iya fahimtar sa cewa wato ba zai yiwu mutum ya samu imani ba har sai yana umarni da an yi umarni da kyakkyawa, ya san menene abu mai kyau ya yi, har sai an yi hani da mummuna, ya san wani abu ne mara kyau bai aikata ba, sannan ne imani zai samu gurbin zama a cikin wato zuciyarsa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa irin wannan zuciya idan mutum ya zamto baya damuwa da yin fushi a lokacin da aka saba dokokin Allah, sai ya zamto cewan yana daga cikin gafala da kuma samun wato rafkanuwa wanda ba a san shi, kuma alama ce ta zuciya wanda ta harbu da raunin imani. Sannan kuma yana daga cikin abun alkhairi da ya kamata mu fahimta game da rashin yin fushi domin Allah ko yin fushi a lokacin da aka saba ma Allah. Allah subhanahu wata'ala yana alaka da mutane musamman ta fuskan zukatansu ne. Wannan alaka da Allah subhanahu wata'ala yake da mutane ta fuskan zukata yana iya sa ya ba wani lada alhalin bai yi aikin lada ba ko bai kai ga aikata aikin ladan ba. Sannan kuma yana iya sa Allah subhanahu wata'ala ya ƙi kama wani mutum da laifi tare da cewa gashi a wurin aikata laifi ɗin. Ba dukkan wanda bai yi aikin lada ba ne yake rasa lada. Akwai mutanen da suke yin aikin da yake ba su kai ga yin aikin lada ba, amma saboda zuciyarsu ta himmatu akan haka sai Allah maɗaukin sarki ya ba su ladan. Sannan kuma akwai mutanen da ba su aikata aikin zunubi ba, amma saboda himmatuwan zuciyarsu da son aikata zunubin kuma sai Allah ya kama su da laifi, kamar yadda ya zo a cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka aikata wani laifi, wani zunubi a ban ƙasa, wanda yake wurin yake halarce a inda aka aikata wannan zunubin, amma kuma a wurin da aka aikata shi bai yadda da wannan zunubin ba, ran shi baya son wannan zunubin, ba ta natsu da shi ba, kuma bai yarda da abin da aka aikata ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hukuncinsa kamar hukuncin wanda baya wurin ne aka yi laifin. Allah ba zai kama shi da wannan laifin da aka aikata inda yake ba. Sannan ya ce dukkan mutumin da baya nan amma kuma ya yarda da wannan laifi da aka yi na zunubi, an kashe wani ko an kama wani, an ci mai mutunci, an kashe rai, an yi kaza, an saci dukiyan wasu, mutum baya wurin kuma ba a bashi dukiyan ba, amma kuma sai ji a ran shi an yi daidai, wannan abin da aka yi an yi masa daidai. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a bashi zunubi irin zunubin waɗanda ko suka kashe ran nan ko suka saci dukiya ko suka aikata ko ma dai wani irin nau'in ayyuka ne na zunubi. Idan mun kula a nan, ana nufin cewa zuciya idan tana ƙin abin da Allah yake cewa a ƙi, tana nuna fushinta a kai, wannan alama ne na Allah yana son wannan zuciya, kuma zuciya ce lafiyayya. Hakanan idan zuciya ta yarda da wani aikin ƙwarai ko da bata aikata ba, zuciya ce mai kyau, tana da lada. A lokaci guda duk zuciyar da ta yarda da wani aiki na saɓan Allah, ko da a ce bata aikata saɓan ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisi ya nuna mana cewa mutum zai yi tarayya da waɗannan mutane a cikin wato abin da yake na wannan laifi da suka aikata. Wannan ita ce alama ta takwas daga cikin alamomin da za mu fahimci alaman lalacewa da kuma rauni na imani a zuciyar mutum. Sai alama ta tara daga cikin alamomi da suke nuna abin da ya shafi raunin imani da kuma lalacewar zuciya wanda suke da buƙatan gyara, shine son ɗaukaka da son girma. Mutum ya zamto yana son ɗaukaka, yana son girma, yana son fifiko, yana son ko da yaushe a ce shine ɗan gaba-gaba a duk abin da za a yi, duk wani wanda ba shi ba bai isa ba, sai dai ya zama ƙarƙashin shi, abin da Larabawa suke ce mishi hubbu zuhur ko kuma ananiya. Mutum ya zamto mai son kanshi, Da kuma son girma, duk inda ya je yana so a ce kowa ƙasƙantacce ne, sai dai shine mai daraja. Idan mutum ya ga wannan a zuciyarsa, yana alamta wannan zuciya tana da matsala, tana da rauni na imani, kuma zuciya ne da take da buƙatar a gyara ta. Daga cikin alamomin da malamai suke kawowa na abin da ya shafi son girma da son ɗaukaka shine mutum ya zamto yana da kwaɗayin shugabanci. Mutum yana da kwaɗayin shugabanci, kullum duk abin da zai yi, zai iya kashe rai, zai iya yin sihiri, zai iya yin luwaɗi, zai iya yin duk wani abu da zai fusata mahaliccinsa domin ya samu shugabanci abin da yake so. A sa shi ya kashe dabba da ranta, ya bizne ta, ya duk abin da ya ga dama. Wannan yana daga ciki. Sannan da rashin lura da nauyin da Allah ya ɗaura ma mutum da kuma irin hatsarin da yake ciki. Wannan so da yawa wanda yake da kwaɗayin shugabanci da san fifiko a cikin mutane, za ka tar da cewan bai damu da al'amarin ya ga cewan wai dan za a ɗora masa nauyi, dan Allah zai tambaye shi ranar alkiyama, wannan bai dame shi ba. Sai dai ya dace a ce duk musulmi yana da tsoro matuƙar gaske akan duk abin da ya shafi shugabanci. Babban dalili akan haka kuwa shine hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya tsoratar da mutane, ya fara tsoratar da sahabban shi, sannan sai tsoratar da duniya gaba ɗaya dangane da abin da ya shafi kwaɗayin shugabanci da jagoranci a cikin mutane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lallai da sannu za ku wayi gari kuna kwaɗayin shugabanci, da sannu za a zo lokacin da za ku wayi gari kuna kwaɗayin a ce ku ne shugabanni. Amma kuma wannan kwaɗayin shugabancin, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce satakunu nadamatan yawmal qiyama, sai ya zama ma mutum abin da na sani a ranar alkiyama. Da annabi sallallahu alaihi ya faɗi wannan, sai ya ce madalla da mai shayarwa, sannan ala wadaran mai yaye. Me yake nufi? Ya ce madalla da mai shayarwa, wato yana nufin ita shugabanci din, domin duk mutumin da ya zamto shugaba za ka ga yana da wasu alfarma wanda ba shi ba bai da shi. Yakan samu dukiya, akan ba shi dama na dukiya, akan ba shi dama akan mutane, yana iya kama wanda ya so, ya karya wanda ya so, ya masa duk abin da ya ga dama. Amma kuma annabi sallallahu alaihi ya ce madalla da mai shayarwa, wato shi shugabancin kenan. Zaka ga akwai ni'ima a ciki ta abin da ya shafi dukiya, akwai matsayi. Duk wanda bai san mutum ba an ba shugabanci sai kaga duk an san shi a cikin mutane. Hakanan jin daɗi, duk wani abu da da mutum bai iya cirewa a dukiyarsa ko bai da ita, amma yanzu sai ga shi ke umarni da a yi ko ya umarni a hana, yana jin daɗi, yana duk wani abu bai gagaransa cikin sauƙi. Shine abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ke nufi da fa ni'mal murdi'a, madalla da mai shayarwa. Yace wa bi'sal Fatima, amma kuma tir da mai yaye. Wacce ce mai yayan? Shine ƙarshen shugabancin yadda yake zama. Wani da ran shi akan ƙwace mulkin a hannunsa, ya koma shi ake umartan shi, shi ake hana shi. Abin da da ya fi ƙarfi yanzu kuma sai ya fi ƙarfinsa a nan gidan rayuwa. Wani ma za ka ga ƙarshe da kisa ake sauke shi daga kan shugabancinsa. Wani kuma ƙarshe zai gama, amma za a wayi gari sai ya zo cewa akwai dogon bincike a gabansa ranar alkiyama. 'Yan uwa musulmi, duba da yanayin lokacin da shirin namu ke ciki, ku biyo mu a shiri na huɗu domin ƙarashe wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ɗaukan darussan da suka dace a cikinsa. Allah ka ba mu ikon fahimtar gaskiya gaskiya ce, ka ba mu ikon biye mata, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce, ka ba mu ikon guje mata, kuma ka ba mu zukata tsarkaka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.